أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda wasu yan uwa suka buƙaci a kawo fa'ida wacce take magance matsala ta ƙuraje na fuska, waɗanda suke ruwa ko waɗanda ba sa ruwa, ko waɗanda ƙurajen suka fito aka yi magani amma suka mutu suka bar tabo, ko kuma matsala ta ƙyasbi wanda yake fitowa a fata, ko matsala ta gyaran fata ma baki ɗaya. Da wannan fa'ida insha Allah ita ake haɗawa a yi amfani da ita, kuma fa'ida ce wacce take da tasiri. Ko da tabo ne kake da shi ba na ƙurji ba a fuskarka, in dai kana amfani da ita insha Allah za ka ga ya baje, kuma ko da ya bar wani nau'i na dabbara dabbara za ka ga ya fita, fuskarka za ta dawo ta yi very smooth. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine zuma, abu na biyu shine cinnamon, girfa kenan, sannan abu na uku turmeric. Cinnamon ana buƙatar garin shi, ko da ka samo itacen za ka daka shi, garin ake buƙata. Kurkum kuma shine ake kira turmeric, shi ma garinsa ake buƙata. Da farko za ka samo shi cinnamon, ana buƙatar cikin ƙaramin cokali, teaspoon. Turmeric kuma rabin ƙaramin cokali, rabin teaspoon kenan. Za a haɗe su waje ɗaya, sai ka zuba a cikin wata roba ko a wani mazubi mai kyau. Sai ka kawo zuma mai kyau, ko baƙa ko fara, duk wacce ka samu mai kyau dai ake buƙata. Za ka riƙa zuba kaɗan kaɗan akan wannan garuka, sai ka riƙa juyawa sosai har sai sun haɗe. Idan ka ga ya kai lokacin da bai yi kauri ba sosai kuma bai yi ruwa sosai ba, sai ka bar shi haka. Yanda ake amfani da shi shine ana shafa shi a fuska, ko kuma inda kake da wannan larura za ka shafa shi a wajen, sai ka ba shi tsawon minti 20. Sannan mutum ya sa ruwa ko na ɗumi ko na sanyi, amma idan da halin ruwan ɗumi mutum sai ya sa ya wanke fuskarsa bayan wannan mintuna. Haka za a riƙa yi kamar sau biyu, ka yi da safe kafin shiga wanka, sannan a yi da daddare kafin a kwanta na tsawon sati 3. Insha Allah, kamar yadda muka gaya muku, in dai ƙuraje ne ko tabo ko matsala ta ƙyasbi da ana amfani da wannan, kuma ana dacewa a samu biyan buƙata. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan insha Allah a bayani za mu kawo na gaba, za mu kawo fa'ida wacce za a magance amosanin baki ko warin baki ko dafewar haƙori ko matsala ta ciwon haƙori. Saboda haka ku kasance da wannan tasha mai albarka ta hanyar danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje wannan bayani. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko buƙatar magani haɗaɗɗe, zai iya tuntuɓar mu kai tsaye ta nambar waya, ko ya tura mana saƙo ta akwatin aje saƙonni, ko kuma ta WhatsApp kai tsaye. Sannan kar a manta a riƙa tura group na 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.